Bayan umarnin kotu na cewa hukumar DSS ta gabatar da dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN wato Godwin Emefiele a gaban kotu. Haƙiƙa jami'an na DSS sun bi wannan umarni a inda suka gabatar da dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN wato Godwin Emefiele a gaban kotu. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa hukumar tsaro ta DSS ta gurfanar da gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN da aka dakatar wato Godwin Emefiele a gaban kotu. Sannan kuma hakan ya biyo bayan umarnin da babban kotun Abuja ta ba jami'an DSS na gurfanar da Emefiele ko sakinsa cikin mako guda. Sannan kuma hukumar tsaron farin kayan ta sha alwashin tafiyar da lamarin cikin ƙwarewa tare da yin gaskiya da adalci a aikinta. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta gurfanar da dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN wato Godwin Emefiele a gaban kotu. Jaridar The Cable ta rahoto wannan rahoto. Peter Ofunanya, kakakin hukumar DSS ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis 13 ga watan Yulin shekarar 2023. A cewar Ofunanya, sun ɗauki wannan matakin ne domin yin biyayya ga hukuncin da babbar kotun da ke zama a babban birnin tarayya ta yanke. A cewar Ofunanya, sun ɗauki wannan matakin ne domin yin biyayya ga hukuncin da babbar kotun da ke zama a babban birnin tarayya ta yanke. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku rahoto cewa wata babbar kotu ta umarci hukumar DSS da ta maka Emefiele a kotu idan har akwai zargin da take so a kansa. Idan kuma akwai zargin da take yi a kansa ya gabata, wato ya kamata ta gurfanar da shi a gaban kotu. Alƙalin kotun Hamza Mu'azu ya buƙaci rundunar tsaron da ta saki tsohon gwamnan na CBN kan beli idan har ba a kai shi kotu ba cikin mako guda. Hukumar DSS ta ba jama'a tabbacin gudanar da aikinta cikin ƙwarewa tare da yin adalci da gaskiya wajen tafiyar da lamarin. Sai dai kuma rundunar tsaron sirrin ta ƙi bayyana tuhume-tuhumen da take yi a kan Emefiele. Jaridar Punch ta naƙalto sanarwa na cewa wani umarni da babban kotu ta bayar a yau wato 13 ga watan Yulin shekarar 2023. Saboda haka hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta tabbatar da cewa an gurfanar da Mr. Godwin Emefiele a kotu don bin umarnin. Jama'a na iya tunawa cewa a shekarar 2022 ne hukumar ta nemi izinin kotu na tsare shi akan wani bincike da ake yi a kansa. Ko da dai ya samu umarnin da ke hana haka daga wata babbar kotun Abuja. Runduna ta kama shi a watan Yunin shekarar 2023 kan wani laifi mai ƙarfi da ake zarginsa da aikatawa. Ɗaya daga cikinsu shi ne dalilin gurfanar da shi a yanzu. A ranar 9 ga watan Yuni ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Emefiele, sannan ya buƙaci ya miƙa ragamar ofishinsa ga Folashodun Adebisi Shonubi, mataimakin gwamnan babban bankin na CBN. Jim kaɗan bayan nan sai hukumar DSS ta sanar da cewa Emefiele na tsare a hannunta saboda dalilai na wasu bincike da ake gudanarwa a kansa. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, kai ma za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da ngula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shakkin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.